Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya bayyana cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf bai taba zama mai gidansa ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NDC a zaɓen 2027, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya bayyana cewa gwamna Abba Kabir Yusuf bai taba zama ubangidansa ba a siyasa, yana mai jaddada cewa shine babba a tsakaninsu ta fiskar tafiyar Kwankwasiya. Gwarzo ya ce kasancewar Abba ya zama gwamna kuma shi ya taba zama mataimakin gwamna baya nufi an sauya matsayi da suke da shi a siyasa. Comrade Aminu Abdulsalam ya yi aiki a matsayin mataimakin gwamnan jihar Kano a na tsawon shekaru 2 kafin daga bisani ya yi murabus daga makaminsa. Bayan murabus ɗinsa ya bayyana goyon bayansa ga jagoran tafiyar Kwankwasiya Injin Rabi'u Musa Kwankwaso, wadda shine ya bayyana a matsayin ubangidansa a siyasa. Wannan na zuwa ne bayan rabuwar siyasa ta shiga tsakanin Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamna Abba Kabir Yusuf, lamarin da ya haifar da mabambantan ra'ayoyi da sauye-sauye a cikin tafiyar siyasar jihar Kano. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.